وعن عائشة رضي الله عنها أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، إن أمي اقتتلت نفسها، haka ne ko? Ibtitulat nafsaha walam tusi, wa adhunnu law takallamat tasaddaqat. Afa haka ne ko? Afalaha ajarun in tasaddaqtu anha? Qala na'am. Muttafaqun alayhi wal lafzu li Muslim. Wannan hadisin na Nana Aisha radiyallahu anha take cewa inna rajulan atan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi, wani bawan Allah ya zo gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, faqala, yake cewa ya Rasulallah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, inna ummi uftitilat nafsuha, hakika an karɓi ran mahaifiyata, walam Tusi, amma kuma bata samu dama ta yi wasiya ba, wa adhunnuha law takallamat tasaddaqat, ya ce iya abin da nake kyautata zato gare ta, da ta samu damar yin magana to da ta yi wasiya cewa a yi mata sadaka da kaza a cikin dukiyarta. Yace afalaha ajarun in tasaddaqtu anha, shin za ta samu wannan ladan idan ni na ɗauki kuɗin a cikin dukiyarta na yi sadaka, ladan ya tafi zuwa gare ta, ma'ana da niyyar ladan ya kasance zuwa gare ta? Ƙala na'am. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙwarai kuwa za ta samu wannan ladan. Muttafaqun alai. Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaito hadisin. Wannan shine lafazin da Imam Muslim ya fitar a cikin littafinsa. Wannan hadisin ya zo a cikin babul wasiya, saboda wannan yana tambayar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa mahaifiyarsa an karɓi ranta amma bata samu damar yin wasiya ba. Abin da yake kyautata mata zato cewa da ta samu dama, lalle da ta bar wasiyar cewa ko dai a yi sadaka a cikin dukiyarta, ko a ɗiba a gina masallaci, ko a sai shimfiɗa a sa a masallaci, ko a ciyar da mabukata, ko makamancin haka dai da ta yi a cikin dukiyarta. To sai ke tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa shin ya halatta ya ɗiba a cikin wannan dukiyar yi mata wannan sadakar? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aqarrahu ala dalika, ya ce tabbas lalle in kai za ta samu wannan lada in kai mata. Ina fata an gane karatun. In mun kalli zahirin hadisin da kyau, hadisi ne da ya ke magana akan matsalar cewa shin sadaka tana amfanar da mamaci ko ba ta amfanar da shi, wanda muka tattauna a baya a Kitabul Jana'iz, ko cewa in an yi wa mamaci sadaka, wannan sadakar tana masa amfani ko ba ta masa amfani. Saboda aya da Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wa an laysa lil insan illa ma sa'a, ba wani abu da zake amfanar da mutum sai abin da ya aikata da hannunsa. Duk abin da ba kai ka aikata ba, ba zai amfanar da kai ba. Ina fata an gane karatun. Hatta sadaqatu jariya da aka ce tana biye wa mutum bayan ya mutu, za ku ga duk aikin mutum ne na hannunsa. To shin akwai wata nau'i na sadaka wacce idan an yi ta tana amfanar da mamaci? Suka ce eh, akwai. Ina fata an gane. Normal gama garin sadaka, mutum ya mutu a zo a yi masa, ko ta ɗari nawa za a yi, ba amfanin da za ta yi masa, wallahi azim. Mu ma da kanmu mun san al'adar mu muke rayawa, cewa al'ada ne fa ta ci karo da musulunci sosan gaske. Saboda haka zaman lafiya mu haƙura yafi. Kar ka zo ka saɓi Allah, ka saɓi ajihunka, ka saɓa jama'a. Masifa 10 da 20, ko ba haka ba ne? Ka saba Allah, ka kwashe kuɗinka ka kashe, jama'a su zage ka su ce ba su ƙoshi ba, ko ba haka ba ne? Baka bayar yanda ya dace ba, baka yi kaza ba. To gara ka zauna lafiya, ka rufa kanka asiri, ka je ka yi abin da ya dace. Ina fata an gane karatu.
Na tattauna yaushe ne muke kamar a ɗan karatuttukan baya mun tattauna wannan matsalar. A lokacin nake cewa da Allah, idan mutum ya mutu, me alaƙar yi masa gafara da tsuge, da yin tsugen gero da samun gafararsa, me alaƙar su? Sannan me alaƙar gafara ga mamaci da toya waina? Ya kamata a rinka haɗa abubuwa in suna da dangantaka, ko ba gane karatun ba. Me alaƙar yi wa mamaci gafara da kuma toya waina? Ina fata an gane. Akwai matar da za ta ce saboda daɗe wannan da na ina tuya a gindin kaskon nan, ina fatan an gafarta wa mamacin nan. Anya ko akwai mai ƙarfin halin da za ta faɗa ka? Da wahala. Kaga kawai wani abu ne da muka tsara wa kanmu sai muke gabatarwa. Ina fatan kun gane karatun. Sannan wannan abun shi yake hana mu mu wa'azantu da mutuwa. Za a yi mutuwa 100 ba za ta zama mana wa'azi ba, saboda yanzu ba ƙoƙarin an yi mutuwa ake mu koma ga Allah ba, ƙoƙarin ya za a yi mu iya sauke nauyin al'adar da take kanmu. Ba wanda an ake masa mutuwa yake tashin hankali akan addu'a mamacin an gafarta masa ko ba a gafarta masa ba. Babu dare ba rana ya ɗaga hannu yana, "Ya Ubangiji, mun rasa wani, Allah kai mai gafara ne, Allah ka gafarta masa." Allah kowa lissafinsa shine ya zami ranar 3, ya zami ranar 7, ya zami ranar 40, ya zami in an yi shekara. Sannan yau kuma da muke zaune yau na ɗaya, biyu, uku, ya za mu nemo abin da za a ci a sha, ko da bashi ne mu ciwo a zo a ci a sha. Ba ruwanmu da magana a gafarta masa ko ka a gafarta masa. Shi yasa wani bawan Allah ya ce in ma za ka yi aikin alkhairi, ka yi aikin alkhairi, dan daga zarar ka mutu mutane ga aikin su nan. Yawa, ba wanda yake tsaya yake kula da maslahar ka ko kaza, ga aikin da suke yi. Har a lokacin da ba da misali da cewa wasu har sa suke Allah ya maimaita mana, saboda ganin yadda aka yi abun, masha Allah, mutum ya ci ya koshi sau uku, ba ruwansa da komai, ba ruwansa da kaza, dole ya ce Allah ya maimaita mana. Ina fata an gana juma wanda ya taɓa faɗa wani mara lafiya, Allah ya kiyaye, an gane ko, yake faɗa masa cewa ya zo irin wannan an ci an ƙoshi, ya ce wani da za a irin wannan mutuwar uku sai ka warware. Ina fata an gane. Kun ga kenan dama yana ganin yunwa ce take damunsa, yake ga da zai samu kwana 9 a jere haka ana irin wannan sai ya warke. Kaga wannan gaba ɗaya ya mantar da mu ga tsarin mutuwa, ya mantar da mu gabar mutuwa da mamaci. Kawai mun zo mun shagalta da wasu abubuwa na daban. Allah ya shirye mu, Allah kuma ya ba mu ikon gyarawa. Malamai suka ce duk wanda ɗansa ya yi masa sadaka, to duk sadakar da ɗanka ya yi maka a kuɗinsa ya ɗiba ya yi maka sadaka, ko ka bar wasiya ya ɗiba ya yi maka sadaka, za ka samu ladan wannan sadakar, za ta bi ka har cikin kabarinka. Ina fata an gane karatu. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da shi a cikin wannan hadisin. Lokacin da aka tambaye su, to ya za mu yi da ayar wa an laysa lil insani illa ma sa'a, ba wani abu da zai amfanar mu da mutum sai abin da ya aikata da hannunsa? Sai suka ce ai ɗanka daga aikinka ne. Ina fata an gane karatun. Ba an halicci ɗan ba ne daga mani? Manin ba daga abinci yake ba? Waye nemo abincin aka ce manin ya narke har aka sami yaron? Saboda haka suka ce wala duka min sa'ayuka, ɗanka daga aikinka ne. Kai ka fita ka je kai aiki, kai kaza, kai waye, sai ka samu aka ci abinci aka yi kaza, sai an mani ya samu ya narke, sai da wannan ƙwayan manin da ita aka samu aka halicci yaron. Saboda haka ashe kai da ɗanka ɗaya kuke. Duk abin da za ka yi amfane ka, haka ɗanka ma zai yi amfane ka. Ina fata an gane karatu. Saboda haka kenan ya halatta ittifakan yaro ya wa mahaifinsa sadaka lokacin da ya bar duniya, sawa'un da dukiyarsa ne ko da dukiyar mahaifin ne, ya ɗiba ya masa sadaka da niyyar Allah subhanahu wa ta'ala ya kai ladan kabarin wannan mamacin. Ina fata an gane. Wannan shine kuma gatan fa da mamata suke buƙata. In mutum ya mutu ya samu wanda zai tsaya nema masa gafarar Allah. Duk wani abu da ya san zai shiga tsakaninsa da azabar Allah ya tashi yayi. Duk wani abu da ya san zai haɗa shi tsakaninsa da rahamar Allah ya tashi wannan aikin tukuru. Ina fata an gane. Akwai wata baiwa Allah da ta burge ni kwanan nan, take tuntuɓa mijinta ya mutu, wa yake bin sa bashi, wa yake kaza, wa yake kaza. Burinta da ya je ya gaje gurin Allah lafiya lau, ya je gurin Allah ba wani abu da yake tayar da hankali. Amma da yawa sai ga muna mancewa, muna ajiye irin waɗannan abubuwan a gefe, sai mu rinka yin abin da ba zai amfanar da mu ba. Allah ya kiyaye.
Ina fata an gane. Saboda haka kenan ya halatta, kamar yanda a baya na faɗa mana cewa aya ta nuna ya halatta a gyara wasiya idan za ta cutar da magada. Saboda haka ya halatta idan mutum ya ga mahaifinsa ko mahaifiyarsa ya nufaci wata wasiya amma bai samu ya yi ba, to ya halatta kai ka zartar masa da wannan wasiyar da niyyar Allah subhanahu wataala ya bashi ladan wannan aikin da kai masa. Haka ko da bai yi wasiya ba, ya halatta kai masa, saboda dan nema masa gafarar Allah subhanahu wataala. Ina fata an gane. Amma har yau tana nan cikin hududu sulus, ba za a wuce sulusi ba. Ina fata an gane. A ra'ayin wasu malaman kilab ko wasu suka ce a yi ƙasa da sulusi, wasu kuma suka ce ne kar a wuce sulusi. Wanda suka ce a yi ƙasa da sulusi saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a sulusi, ya ce wa sulusu kasir, kai sulusun nan ma da yawa. Saboda haka ala ayi hali ya halatta a yi ta fi hududu sulus, a cikin da'ira ta sulusi, kada a ainihin fita da, kada a fita daga me, kar a fita daga sulusi. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba, wa an Abi Umama al-Bahili radiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama yaqulu inna Allaha qad a'ta kulli dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarisin. Rawahu Ahmad wal arba'a illa an-Nasa'i, wa hassanahu Ahmad wa Tirmizi wa qawwahu Ibn Khuzaimah wa Ibn Jarud. Wa rawahu Daraqutni min hadith Ibn Abbas radiyallahu anhuma, wa zada fi akhirih illa an yasha al-warasa. Isnaduhu hasanun. Wannan hadisin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Abi Umama al-Bahili radiyallahu ta'ala anhu ya rawaito, kala yake cewa sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah qad a'ta kulli dhi haqqin haqqahu, haƙiƙa Allah ya baiwa kowane mai haƙƙi haƙƙinsa, fala wasiyata liwarisin, babu wasiya ga magaji. Rawahu Ahmad, Imamu Ahmad ya rawaito, wal arba'a, mutum huɗu suka rawaito, illa Nasa'i, wa hassanahu Ahmad, Imamu Ahmad ya ce hadisi ne hasan, haka ma Tirmidhi ya faɗa. Ibn Khuzaima ya karfafi hadisin da kuma Ibn Jarud. Dara Qutni ya rawaito shi, amma sai isnadin ya tike zuwa game Abdullahi bin Abbas, ya yi masa mutaba'a kenan ko, radiyallahu anhuma. Wa zada fi akirihi, sai aka samu ziyada a ƙarshen isnadin, illa an yasha alwarasa, sai dai idan magadan sun so. Shi ma na wannan Dara Qutni isnadinsa shi ma hasan ne. Wannan hadisin malamai suka ce asali abin da yake manzala sallallahu alaihi wasallama yake zartarwa, in mutum ya rasu ‘'ya'yansa su suke cin gadonsa, iyaye ba su da gado sai dai wasiya. Ina fatan kun gane karatun. Idan mutum ya mutu zai yi wasiya ne ga iyayensa, ce da Allah idan na mutu a cikin dukiyata a baiwa babana da babata kaza, ragowar kuma sai a raba wa yara. Wannan shine abin da aka rinka gabatarwa a farkon musulunci. Ina fatan kun gane. Daga baya sai aka zo aka samar da me? Furudul muqaddara. Furudul muqaddara guda nawa ne? An zo gurin. Guda nawa ne? Ai mun karanta an yi bayani dalla dalla. Na guda biyar. Furudul muqaddara din na ɗebi iya wanda yake na gaskiya, na ban muku rago. Guda shida ne. Waye ce shida ne? Jayid, guda shida ne. Sun ce 15 ne. Ba fata na ce masu cin gado a cikin maza ba, su ne in na ce mutum nawa ne suke cin gado a cikin maza sai ku ce guda 15 ne. Amma wannan furudul muqaddara masu gida biyu shida ne. Yanzu ina cewa gida biyu ai kun gane ko ba haka ba? To mu je a ba mu su. Eh? Da kyau, nisfu wa nisfihi wa nisfi nisfihi, haka suke, su ne gidan farko.
Gida na biyu sulusani wa nisfihima wa nisfi nisfihima. Wannan su ne furudul muqaddara guda nawa? Guda shida. Ina fata an gane, su ne furudul muqaddara. To kun ga furudul muqaddara suna fita, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ne inna Allaha qad a'ata kulli zi haqqin haqqahu. Duk wani mai haƙƙi Allah ya bashi me? Allah ya bashi haƙƙinsa. Allah ya faɗi wane za a bashi kaza, wane za a bashi kaza, wane za a bashi kaza. Ina fata an gane. Kun ga uba aka ce a bashi sudusi, uwa a bata sudusi, ko ba haka ba? Mijin aure yana da rubu'i a wani lokacin, yana da nisifi a wani lokacin. Mata aure tana da rubu'i a wani lokacin, tana da sumuni a wani lokacin. Su kuma yara fa lizzakari misli haddil unsayin. Kun ga inna Allaha qad a'ta kulli dhi haqqin haqqahu. Saboda haka daga yau ba wasiya ga magaji. Ba maganar mutum ya mutu ya ce in na mutu abe babana kaza. Ba maganar ya mutu ya ce in na mutu abe ɗana wane kaza. Babu wannan. Mutukar suna cikin magada. Kenan duk wanda za ka yi wa wasiya, duk wata wasiya da za ka yi a cikin dukiyarka, ya zama ba ɗaya daga cikin magada za a ba wannan wasiyar ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi ne karatun da hadisi yake bayani a kansa. Amma a ruwayar Dara Qutni zuwa Ibn Abbas an yi wata ziyada cewa me? Illa an ya sha alwarasa, sai idan magadan sun so. Idan baba ya wasiya ya ce idan na mutu kan a raba gado ɗana wani a bashi miliyan 10. Ana zuwa zaman rabon gado sai kaf magada suka haɗu a kan cewa mun yadda a bawa na miliyan 10. To a daidai wannan lokacin ya halatta a ɗauki miliyan 10 a danka masa. Illa an ya sha alwarasa. Ba su yadda ba ko Malam Bello? To Allah ya rufa asiri. Ya ce ba za su yadda ba. An gane ko? Saboda haka illa an ya sha alwarasa. In warasa sun yadda shikenan sai a ɗauka a bashi. Ina fata an gane karatun. Shi yasa malamai da suka ɗauki wannan ziyadar ta hadisin Dara Kuɗini suka ce kai har a wasiya da aka ce sai hududu sulus, ita ma ya halatta magada su fi sulusi. Nan ma illa an ya sha alwarasa za ta yi amfani. Me dalilin su? Suka ce ai ita wasiya an hana karta huce hudud na sulusi saboda wata illa, wanda illa tana kare maslahar magada ne. To idan har magada suka ji cewa za mu sarayar da maslahar mu don a tabbatar da ita ko da ta fi haka, to a nan kuma za a yi ta har ta fi sulusi. In ya ce a gina masallacin juma'a, haka za a yi ta gina masallacin juma'a har sai an gama, sai a ce to ku 100,000 ne ya ragu, ₦1,000 ce ta ragu, ₦50 ce ta ragu, sai a rarraba a yi canji kowa ya ɗauka. Ina fata an gane. Ko kwandala ce ta ragu sai an siyo kanwa an jika kowa a tsiyaya mar. Bizzakari misali hazzil unsayin, ita ce ka'ida ta shari'a. Ba wanda za a tauyewa, ko yaya yake sai an tsiyaya masa, in ya so in ya karɓa ya zubar. Ina fata an gane. Amma dai an san an ba shi haƙƙinsa na shari'a. Duk wanda ya ci haƙƙin magada, wallahi azim, kamar yadda Allah ya faɗa ya ce innama yakuluna fi butunihim nara, ya ci wuta balbal ne a cikin cikinsa. Duk tsokar kuma da ta tuntuɓo da wuta ta hanyar haram, afuwan, wuta ta fi cancanta da ita. Haka hadisi ya faɗa mana, duk tsoka da a jikin mutum haram aka ci sai ta tuntuɓo, to ba abin da zai maganin wannan gurin sai wuta. Allah ya raba mu da wuta. Ina fata an gane. Saboda haka wannan shine hadisin yake magana cewa la wasiyata liwarisin, kowa ya jira ya karɓi mai, ya karɓi kasansa wanda yake Ubangiji subhanahu wataala ya kaddarta masa. Wanda yake cikin magada ya matso kusa, wanda baya cikin magada a bashi haƙuri a ce kai kuka ka gada, iya kukan da kai ranar mutuwa shine abin da ka gada, ba abin da za a baka a cikin kaso. Ina fata an gane karatu. Allah ya sa mu dace. Hadisi na gaba, Mu'az ne ko? Wai in zan kalli littafin nan sai in ga, amma fa iya nan ne nake ganin rubutun yana dan tattarwatsewa. Wa an Mu'az bin Jabal radiyallahu ta'ala anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama.
إن الله تصدق عليكم بثلث أموالكم عند وفاتكم زيادة في حسناتكم، صلى الله عليه وسلم. رواه دار قطني وأخرجه أحمد والبزار من حديث أبي الدرداء، وابن ماجه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه، كله ضعيفة، لكن قد يقوي بعضها بعضا، والله أعلم بالصواب. Wannan hadisin na Mu'az bin Jabal radiyallahu ta'ala anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam inna Allah tasaddaqa alaikum bi sulisi amwalikum. Allah ya halatta muku ku yi sadaka da abin da bai wuce sulisi a cikin dukiyarku ba, inda wafatikum, lokacin da mutuwa ta zo muku, ziyadatan fi hasanatikum, dan ya zama ƙari a bisa kyawawan ayyukan. Imam Daraqutni ya rawaito hadisin. Akhrajahu Ahmad, Imam Ahmad ya fitar da shi, Imam Bazzar ya fitar da hadisin, amma isnadin ya tike zuwa gawa Abi Darda. Sai kuma Ibn Majah shi ma ya fitar da hadisin zuwa Abu Huraira radiyallahu anhu, ya ce kulluhu da'ifatun, gaba ɗaya hadisan da'ifai ne. Yace lakin qad yuqawi ba'daha ba'da, shashinsa yana ƙarfafa shashi. Za mu kalli hadisan da fuska guda biyu. Fuska ta farko da za mu kalli hadisin shine hadisin wannan bawan Allah da ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce mutuwa ta zo masa, gashi da kuɗi da yawa, shin ba ya yi sadaka da dukiyarsa rabi ba? Annabi ya hana. A tafi kaza, annabi ya hana, har aka je sulusi. Malamai suka fahimci kamar annabi ya ba shi dama ya yi wasici ko ya alkhairi a sulusin dukiyarsa. Kun ga kenan kamar a daidai wannan za mu fahimci shari'a ta ba mutum dama ya yi alkhairi a cikin hudud na sulusi na dukiyarsa. Muna da wannan dalilin a ƙasa, ko ba haka ba ne? To sai muka samu wani hadisi kuma wanda yana nuna mana cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba ku dama ku yi alkhairi a 1 over 3 na dukiyarku lokacin da mutuwa ta zo muku, za ta zama ƙari a kan kyawawan ayyukanku. Wancan hadisin ba zai ƙarfafi wannan ba? Zai ƙarfafe shi, saboda wancan la gubara alai, hadisi ne sahih ingantacce. Sai muka samu wannan hadisin, wancan zai iya ƙarfafa wannan. Ina fata an gane karatun. Na biyu shine idan aka samu hadisi ya zo hanyoyi da yawa daban-daban, ga wani hadisin kuma ya zo da kusan kamar abin da wancan ya faɗa, to hanyoyin hadisin sukan ƙarfafa hadisin. Ina fatan kun gane karatun. Kai ne, bari in ba ku misali yadda za ku fahimta. Mutum ne yana zuwa kudu dai da yanzu al'alla zamanin waya ne, shi yasa ba za ku kalli abin sosai ba, amma mu kaddara ba waya. Kawai kana zuwa ka dawo daga Saudiya, kana shigowa Najeriya, sai ka ji an faɗa maka wata magana, ai wane ya rasu ko wane ya ce kaza. Kana gamawa ka hau jirgi ka sauka Ghana, kana zuwa can ma sai ya gamu da wani mutum, sai ya ƙara gaya maka kwatankwacin abin da aka faɗa maka a Najeriya nan. Daga nan ka wuce Sudan, kana zuwa ka ƙara gamuwa da wani, ya ƙara faɗa maka kwatankwacin abin da aka faɗa a Najeriya nan. Kana tafiya sai ga ka Malaysia, sai ka ƙara gamuwa da wani, sai ya gaya maka kwatankwacin abin da aka faɗa a Najeriya nan. Farkon abin da yake zai zo zuciyarka shine, yanzu ko zai iya yiwa mutum yana zaune a Najeriya ya ƙirƙiri ƙarya, na Ghana ya ƙirƙira, na Malaysia ya ƙirƙira, na Sudan ya ƙirƙira, da lafazi ɗaya, iri ɗaya, salo ɗaya? Anya haka ko zai iya yiwuwa? Zaka ce akwai alamun tambaya a cikin wannan maganar, akwai ƙamshin gaskiya a cikinta. Ina fatan kun gane karatun. Akwai hadisin da yake iya zama hadisi ne mai kyau, amma hanyar da ta biyo ko hadisin ya bi ita take da matsala. Kuma wannan hanyar takan iya raunana hadisin, saboda a cikin hanyar an samu matsala kaza, an samu kaza, saboda haka tunda an samu wannan hadisin yana iya samun rauni, amma sai ka ga ma'anar hadisin tana da kyau.
Ina fatan kun gane karatun. Haka za ka iya samun wani hadisin shi ma ma'anarsa na da kyau, amma hanyar da ya bi ba haka take ba, ba daidai ba ne, ba kaza ba ne. Ko kai afuwan, ka samu hanyar tana da kyau amma lafazin hadisin ba haka ba ne. Duk yakan iya yiwuwa haka a cikin hadisi. Saboda haka in dai har ka ji malamai sun yi magana akan hadisi, kada ka tsine wa hadisin albarka gaba ɗaya. A tsaya ka kalle shi, ka yi muƙarana da wasu ahadis wanda suka zo suke magana a kansa. Ina fata an gane karatu. Kenan kamar wannan hadisin yana nuna mana cewa ya halatta mutum ya yi wasiya, ya halatta ka yi sadaka da 1 over 3 na dukiyarka, sai ya zama ƙari akan kyawawan ayyukanka. Ina fata an gane karatu. Sai ya zama ƙari akan kyawawan ayyukanka. Mutum ba shi da lafiya yana kwance, ai akwai yanayin rashin lafiyar da za ku ga shi da kansa mutum yana cewa wallahi al'azim ba zai tashi ba. Wata baiwa Allah tana zaune ba ta da lafiya, tana kwance kawai ta kira abokiyar zamanta, tana kiranta ta ɗebi 'ya'yanta guda biyu ta ce, wance ga yaran nan na ban miki su amana. Ta ce, me isa kike haka? Ta ce, mutuwa zan yi. Kuma tana juyawa ta mutu. Kaga a daidai wannan lokacin mutum ne zai nema an ba alkhairi ba? Alkhairi zaka nema. Kana da kuɗi ka damke su a banki, sai ka ce to masallacin juma'a, a gina min masallacin juma'a, ko a gina min makarantar islamiyya, ko a ɗebi mutum 10 a ɗau nauyin karatunsu, ko a ciyar da mutum miliyan 1 a cikin kuɗi na, ragowar kuma a raba gado. Abinda mutum zai nema wa kansa kenan. Ya riga ya san ya gama da duniya, ya ajiye ta a gefe, yanzu wancan shine a gabansa, lahira ita ce gabansa, ya ga mutuwa kirikiri. Ina fata an gane karatun. Saboda haka a daidai wannan lokacin ya halatta ka yi abin da bai wuce hudud na sulusi ba, saboda kar ka kwashe gaba ɗaya ka bar magadanka kuma su fito suna roƙon jama'a, suna shan wahala, suna kaza. Ka yi maslaha daidai yadda ka ƙara wa kanka, su ma ka musu daidai yadda za su samu abin da za su kare idansu ga barin roƙon al'umma. Allah ya sa mu dace. Babul wadi'a, malai yake cewa an Amr bin Shu'aib ko an abihi an jaddihi radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wa sallama qala man haka ne udi'a wadi'atan falaysa alaihi dhaman. Akhrajahu Ibn Majah wa isnaduhu da'if. Wannan hadisin na manzo Allah, ko kafin hadisin na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda Amr bin Shu'aib ya rawaito shi daga babansa daga kakansa. Dama isnadin Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, ko ba anan ba, duk inda ka gan shi yana da matsala. Ina fata an gane, isnadin yana da matsala. Yake cewa anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa man udi'a wadi'atan, duk wanda aka ba wa wata ajiya, falaisa alaihi daman, babu biya a kansa. Akhrajahu Ibn Majah. Ibn Majah ya rawaito, amma isnadin da'if ne, saboda akwai mutum ɗaya a ciki wanda yake suka ce matruk ne. An gane ko? Babul da yake magana akan alwadi'a, malamai sun fassara ta zuwa ga ajiya. Ina fata an gane karatu. Idan mutum ya ba wa wani ajiyar kuɗi, sai kuɗin nan suka samu matsala, to ba zai biya shi ba. Ina fata an gane, ba zai biya shi wannan kuɗin ba. Da nan kuna ta zazzare ido, ko sai an biya ku? Ina fata an gane. Bari ku ji matsalar. Idan in ka ɗauki kuɗinka ka ba wa mutum ajiya, amini ne, ka amince masa ko baka amince masa ba? Ka amince masa, ko ba haka ba? To duk mutumin da aka amincewa kuma babu biya a kansa. Duk mutumin da aka amincewa babu ramuwa a kansa. Kai ne ka ɗauki miliyan 100 ka ba wa mutum ajiya, ka ba shi miliyan 100n nan ajiya, ya zo da safe ya taso ya ce da kai, wallahi jiya aljanu sun kwashe kuɗin, tunda baka ji ihun yan fashi ba, baka ji wani ya zo ba, baka ji kaza ba. Ya ce tabbaci da ya ji wani motsi, ya ga wani abu yana ta kaza da fuka-fiki da kaza, sai ya ji an danne shi, yana tashi ya ga ba kuɗin nan. Sai ka ce Allah ya mayan maka da alkhairi. Ina fata an gane karatu. Shi yasa malamai suka yi saɓani, idan mutum ya ɗauki kayansa ya kai wa tela, wannan telan ajiya ka bashi ko me ka bashi?
Kayan da zai ɗinke maka. Ko ya yi sauri ya ce ba ajiya ya bayar ba, ka a ce ba za a biya shi ba. Ajiya ka bashi, ƙwarai ku, ajiya ka bashi ya ɗinka maka, ka bashi ajiya ya ɗinka maka, ko ba haka ba ne? Sannan shi telan da ka ɗauka ka ba wa kayanka, amintacce ne a gurinka ko ba amintacce ba ne? Eh, amintacce ne. Ba inda za a yi ka ɗauki shaddarka ta 10,000, 20,000 ka kai wa telan da ka san yana sama da faɗi da kayan jama'a. Ana bayani za ka ce tab, ya zan kaiwa na je a siyar isha wiwi kaza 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 da sauran, ba zan kai mar ba. Duk wanda ka kaiwa kana da amincin cewa zai adana maka, za ka je ka karɓa. Saboda haka babu biya ga tela, haka babu biya ga wanda ka bawa ajiya, sai dai idan ya yi sakaci. Hatta shi wanda ka bawa ajiya, in dai ya yi sakaci zai biya ka kuɗinka. So shari'a tana sa wa mutum ya rama duk abin da kai sakaci ko ka taimaka wajen ɓatansa, shari'a takan sa ka rama shi. Ko ba gane ba? Kai ne mutum ya taho kan hanya yana cikiya, da Allah na yadda kuɗi a kulla a leda 100,000 kaza a daidai nan, da Allah ba wanda ya gansu? Wani ya ce wallahi na gansu kiriki, tabbas na ga 100,000, amma gaskiya ni ban ɗauka ba saboda tsoron Allah da tawazu. Ya tafi, aka nemi kuɗi aka rasa, za ka biya shi kuɗinsa. Ƙwarai kuwa za ka biya shi kuɗinsa, saboda me? Kai ka taimaka wajen ɓatansu, ka za ka biya shi kuɗinsa. Ina fata an gane karatun. Haka idan tela ya zo ya kwanan ɗinki, washe gari ya kwanta bacci bai rufe shagonsa ba, sai aka zo aka ɗauke maka shadda, zai biya ka shaddarka, don ya taimaka wajen a zuwa ɗauke wannan shaddar. Me yasa bai rufe shago ba? Haka ka ba mutum ajiyar kuɗi miliyan 10, sai da saba ɓarawo ya zo ya ɗauke wannan kuɗin, sai ka tambaye shi ya aka yi, ya ce ai ban rufe gida ba, da ke dama ka san ni ba koyaushe nake rufe gidana ba, kawai wani lokacin bashi nake a buɗe. Sai ka ce to ko za ka biya miliyan 10, kamar yadda baka rufe gida ba za ka rufo min miliyan 10 ka kamun. Wannan ya halatta ya biya ka saboda shi ya taimaka wajen a ɗauki. Ina fatan kun gane karatun. Akwai wata alaƙa da za mu cire wacce wannan babin yake da ita da kuma babu tijara. Akwai riba a ajiya? Na? Akwai riba a ajiya? Ba riba a ajiya. Shi yasa riba take shiga banki. Mutum ya ɗauki kuɗinsa ya kai banki ajiya, sai kuma a rinƙa masa alert na riba. Ai babu riba ajiya, sai dai riba. Ina fatan kun gane karatun. Ba wanda za ka je ka kai wa kuɗinka ajiya su rinka haihuwa, domin ba sa haihuwa. Saboda haka ba za a baka riba a wannan kuɗin ba, sai dai ta in an baka ya zama me? Ya zama riba. To akwai matsala da malamai suka tattauna. Akwai wata ajiyar da ta bambanta da wacce muka sani, ita ce ajiya mai lada. Kamar misali yanzu ajiya ka je Jaiz ka ajiye kuɗi, ai za ka biya su ladan wannan ajiyar kuɗin da suke maka. Kaga wannan ba riba bace, ba kai suka ba ba, a kai ne ka biya su ladan ajiya. In ka karanta fam ɗinsu duk za ka ga komai normal sun fito da shi. Haka yanzu ni ma ka zo za ka bani ajiyar kuɗi naira miliyan 1 ko 100,000, in daina shaftowa da yawa ko ana ba kuɗi ba kuɗi sai kiran miliyan 10 nake miliyan kaza. To ka zo ka bani ajiyar naira 10,000, sai na ce da kai gaskiya ba zan iya ajiye maka wannan naira 10,000 ba sai ka bani lada. Nawa za a biya ni? Sai ka ce zan biya ka naira 200 ko naira 500. To wasu daga cikin malamai suka ce duk ajiyar da take da lada to akwai biya a cikinta. Duk ajiyar da aka yi ta da lada akwai biya a cikinta. Shi yasa yanzu nan in kuɗinka ya samu matsala a Jaiz sai sun mayar da kuɗinka, saboda mai ajiya ce mai lada. Amma inda ajiyar Jaiz ba lada, to kawai sai dai su yi maka waya su ce kuɗinka ya samu matsala, babu su. Ka yi haƙuri sai ka yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko a yi maka alert ma an ba dama kira, kawai a ce kuɗin sun ƙare, sai dai ka koma ga Allah ka dangana. Ina fatan kun gane karatu. Saboda haka duk ajiyar da take an biya wanda zai yi wannan ajiyar, to lalle alaihi daman, zai biya wannan abin a lokacin da ya ɓata.
Ina fata an gane karatu. Wannan shine abin da malamai suka faɗa. Wallahu a'lam bisawab. Allah subhanahu wataala shine yafi sanin menene daidai. A mun gama da babul ba kitabul buyu ko sati mai zuwa za mu shiga babin aure insha Allah subhanahu wataala. Za mu bi shi mu karanta shi dalla dalla. Allah ya aurar da duk wanda ba su da aure a cikin wannan masallaci, la ya ba su mata na gari, ya kuma ba su yanda za su yi. Na Malam Bello. Mutum ne